Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.
Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne akan mita 88.5 da laifin muryar zamani a cikin sharhin labarin Sanadin Bawa a Hannun Turawa kashi na huɗu, wanda kamar da yadda kuka sani, a wannan bawan Allah da wato wanda a baya yake da wato Kirista, kuma ya samu nasara, ko in ce muka samu nasara, Allah subhanahu wata'ala ya haska masa a bisa bincike da kuma shige da fice da yake domin ƙoƙari na gano gaskiya, wanda muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya haskaka wa dukkanin wanda ya ɓace a yake buƙatar kuma ya gano hanyar. To yau dai mun shigo wato sharhi na huɗu ne tare da Malam Nura Adam, wanda tun a makon da ya gabata ya faru, kuma insha Allah yau za mu hattama. Abokiyar aiki Nafisa Ahmad ta riga ta shigo ita ma, wanda za mu kasance da ita. Nafisa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya.
To, muna tare da Malam Nura Adam wanda ya shigo a karo na huɗu. Malam Nura Adam, barka da safiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi, Malam Mu'azu, Malama Nafisa, sannu ku.
To, na san ga waɗanda suka shike bibiyar shirin, tunda kamar yadda muka faɗa tun a baya, shi wannan shiri ba mu taɓa shirin da yake buƙatar sharhi da sharshe-sharhi ma irin wannan labarin ba, duba da kusan kowane labari dama idan ya zo ƙarshe mukan duba masu ruwa da tsaki domin mu ga an dubi wasu ɓangarori wanda za su haska wa al'umma gurin da kila al'umman suke da tuntuɓe ko kuma ya shige musu duhu, a yi ƙoƙari a fito da su. Kuma kamar da yadda muka sani, Nafisa, a jiya ma mun faɗa cewar akwai malamai da suka saba shigowa cikin wani shiri.
Malam Salihu Isa Sani Mai Nage da kuma Malam Mukutar Abdullahi Farabai.
Haka.
Suna tare da mu.
Sosai kuwa. Sannan akwai shi ma Malam Lawal, limamin masallaci na Tahir, wato da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, wanda shi ma dai yana nan yana ta bibiya, yana ta bibiya. Kin san kusan wato fage ne na malamai. To amma abu dalili shine wani lokacin idan ka bibiyi shiri tun daga farko har ƙarshe, to idan ka zo baka buƙatar ƙarin bayani. Kin ga kamar Malam Nura Adam, shi ma ai tun daga farko har ƙarshe ya bibiya, ya bibiya tun daga farko har ƙarshe ya bibiya. Don haka kin ga da ya zo ba mu da abin da za mu ce mai ce mashi a yi a waje kaza an yi kaza, a waje kaza an yi kaza. Bilasali ma shi ya daɗe a cikin harkar, amma ya ce shi ba ma'abucin wato shigowa rediyo ba ne, amma wannan karan ya ce yana da abin da zai iya tofawa domin ya ƙara haska wasu al'umma bisa experience ɗinsa na basira da Allah ya hore masa. Amma kullum yakan ce wai shi almajiri ne fa, ba a wannan abin ba, ya ce shi ɗan ƙolo ne ko?
Magabatan ma haka suke cewa.
Sannan kuma mun yi magana jiya muka ce insha Allah idan aka ci gaba da bin mu, zai zama wato insha Allah kamar za mu waiwaya baya game da sauran labarurruka wanda muka yi su a baya.
Wanda za a iya cewa sun kai da gaci ake cewa.
Sun kai ga gaci, sun kai ga gaci.
Wahalar ta wuce kuma daɗin ya zo cikin ikon Allah, an yi haƙuri an ci jarrabawa.
a haka Duk lokacin da aka zo aka ba da labarin, a lokacin za ka iya samun mutum fa kamar ba za a fita ba, ko kuma kila an ɗan fita.
Wani ma sai a mai kuka.
To duka dai wannan shiri yana ƙoƙari ne haska maka cewar idan kana cikin hali na ɗimuwa da kuma rashin gane hanya, to akwai lokaci. Sannan kuma ga wasu yadda hanyoyin da suka biyo suka kuɓuta. A kamar wannan labari shi ma kin gani, shi ma kin ga a shekarar da ta gabata aka yi shi fa. To shi ma kuma ya shigo cikin sharhi da sauran labarurruka wanda za mu yi su. Akwai labarurrukan da yawa fa wanda sai dai mu zaɓo.
Gaskiya akwai sosai.
Sai dai mu zaɓo.
Sai dai a zaɓo kan gaskiya.
To muna farin cikin wato miƙawa masu sauraro Malam Nura Adam wanda zai ɗora, kuma na san ajiya mun tsaya ne a gurin da Malam Nura wato ya kawo mana yake ta haska Misalai.
misalai ake kawo. Misalai ake bugawa na irin yadda alaƙar wato musulmi da Kirista bai kamata a ce ana
da wato ana faɗa ba.
Mai abin faɗa baya faɗa.
Mai abin faɗa baya faɗa.
Duk mutumin da yake da hujja ai baya faɗa. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim.
Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad annabiyil ummi. Wannan masu saurare, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda nake nanatawa kuma nake faɗa, kuma duk wanda muke tare da su muke faɗa cewar tsakaninmu da Kiristoci fa babu faɗa, don ba ka da wani tarihi da za a ce da kai Annabi sallallahu alaihi ya yi rigima da Kirista ko ya yi faɗa da su ko ya tura a rigima da su.
Haka.
Illa kawai ka tarar an je an zauna da su, an yi musu wa'azi, wasu su samu kyakkyawar mu'amala su musulunta. Kuma ko da Kirista ya zo ne maka wannan, ko shi Kiristan ai an ce da shi akwai inda a cikin Bible aka ce da shi idan mutum ya mare ka a ɗayan hagun, ka juya masa ɗaya ɓangaren ka ƙara ya ƙara maka, saboda tsabar haƙuri da ake so a yi.
Haƙuri da ake so a
Kuma ayar mu ta jiya ta tabbatar da cewa Allah ya ba su shaida ta cewar su mutane ne masu haƙuri kuma mutane ne masu ba su da girman kai. Saboda haka duk inda Kirista yake, in ka ga yana girman kai, to zuga shi akai.
Zuga shi akai.
Haka ma in ka ga musulmi yana zafin kai game Kirista, shi bai san musuluncin ba, kuma shi ma zuga shi akai.
shi ma gaskiya
Amma idan ba zuga, yanzu kwanan nan yan uwa suka dawo daga wace wata jiha nan, ba na son ambatan jihohin saboda wasu dalilai.
haka To.
Za ka sha mamaki irin yadda Kiristoci suka karɓe su. Suka ce wannan kwanakin da kuka yi mana kaɗa, ku dawo.
Karɓe su
Ni kaina akwai shekarar da mai martaba sarki ya tura mu kudu. Ina tabbatar maka akwai bisa jagorancin wannan bawan Allah ne yanzu a magajin rafin Kano, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Shigiri, Allah kara masa lafiya.
Amin summa amin.
A Ogoni.
Wata jiha ce?
Can nan Rivers ne.
To.
Sarkin abin ice yanzu fa mu yanzu abinda muke buƙata mu riƙa ganin ku kusa da mu. Kuna tallata mana wannan addini na ku muna fahimta, domin tun da muka taso addinin Kiristanci muke.
Haka.
Kuma gaskiya akwai buƙatar mu ta Malam Haruna a yi bincike.
A yi bincike haka.
A yi bincike mu ga tantance abubuwa, domin wasu abubuwa ice sai in ga su sun yi kama da gaskiya, wasu kuma in ga ba su yi kama ba.
kamar ba su
Amma in Allah ya da gana sanan su. Wato abin da zai baka sha'awa, take wazirin sai musulunta a gurin. Wazirin fa aje ko ina ba. Mun nemi izinin sai ya ce permission granted. Yace to, aka mika masa, aka karɓa masa kalma. Daga baya kuma fadar ta musulunta, shi ma kuma haka.
Haka.
Da dai sauran abubuwa. To saboda haka nuna ba da misali ne na gida da na waje wanda ka iya nuna ka nuna musulunci nan dama Allah ya aiko manzon Allah sha idan wa ma arsalnaka illa kafatan lin bashiran wa nadhira walakinna aksarun nas la ya'lamun.
haka
Ya Muhammad, ma aiko gaba sai ga duniya gabaki ɗaya, baki duniya gabaki ɗaya, kana mai bishara, kana mai wa'azi. Amma da yawa mutane yau mutane ba san ba sa mai da kai.
Wato karatu ne, kamar watakila da mutum zai yi karatu din da kila abubuwa da yawa za su yi masa sauƙi.
Definitely, in mutum zai daure in karatu zai ga abubuwa da yawa na ban mamaki.
Haka.
Yanzu ka ganin gaba na babu lokaci, ka gana takardun waɗanda suka musulunta ne daga ƙwararrun scientists na duniya zuwa manya-manyan likitoci, zuwa manya-manyan 'yan football, zuwa wasu manya-manyan mutane na addinai daban-daban sama da 200.
Sama da 200.
Da kuma dalilan da yasa suka musulunta. Da yawa yawan masu kimiyya, kamar da nake faɗa maka, da yawan 'yan kimiyyan nan wato ainihin a bincike ne na ilimi. Qur'ani yana gajiyar da su. Sai mutum ya ɗauki shekara da shekaru yana bincike, lokaci ɗaya kawai sai a bashi wata aya guda ɗaya ta rikita mai lissafi.
Rikita mai lissafi.
Yanzu kamar misalin a wannan bawan Allah da ya rasu a shekarar 77 a duniya, 1920 aka haife shi, a hanka haɗa na shekara nawa kenan? To sauran al'umma kenan ya mutu. To Maurice Bucaille.
To, na san sunan.
Professor Maurice Bucaille.
Na san sunan, na san sunan.
Na farko kaga likita ne, na biyu mathematician ne, na uku wato yana cikin waɗanda na bugawa a Stanford scientist. Amma wata aya ta cikin suratul Yunusa, aya ta 92, ita ce ta sa bincikensa a nan ya ƙare sai musulunta, domin ya karanta cikin Luka da sauran abubuwa na Bible cewar Fir'auna ya mutu a cikin ruwa.
Masu sauraro, ina wato kada ku manta kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da laifin muryar zamani a mita 88.5. Insha Allah za mu dawo yanzu ba da daɗewa ba. A bisa yadda nake ganin saƙonni na masu sauraro, kamar akwai ɗan tangarɗa. Bari mu gani, insha Allah za mu dawo.
Duniya labari ce, abin cikinta labari ne. Duniya labari ce, abin cikinta labari ne. Duniya labari ce, abin cikinta labari ne. Duniya labari ce, abin cikinta labari ne.
To masu sauraro, a kwar dai kuma ta kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da laifin Muryar Zamani tare da Mu'az Musa Ibrahim, kuma ina fatan komai ya daidaita, duba da Nafisa, kin san akwai amana tsakaninmu da masu sauraro.
Sosai ma kuwa, da halin da muke ciki su suke gaya mana.
Su suke gaya mana.
Tunda muna nan ba iya sanin yadda sound din yake fita.
Gaskiya ne. To tasa-tasai na gani a lokaci ɗaya wajen tasa-tasai 10.
To masu muna godiya.
Ana cewa fa Shi ake ji, ana jin muryoyinmu, amma kuma akwai Yar matsala haka.
Akwai yar matsala.
To muna fatan komai ya daidaita, kuma kamar yadda muka ga tasa-tasan ku cewar akwai matsalar, kuma za mu ga test ɗin ku cewar to komai ya daidaita ɗin. Muna fatan haka. In ba ku manta ba dai muna tsaka, wato Malam Nura yana tsaka da bayani. Malam, ai mana afuwa, zaka ga lokaci ɗaya.
Ya ba komai.
Saboda
yanayi ne, ina kallon abubuwan da suke faruwa.
Wato kaga ina ta girgida kai.
Ai tunda na kana jijje kai na ce to fa haka abin yake.
Ka san aikin dole sai kana monitor wajen su al'umma, tunda dan su kake.
Definitely. Eh, gaskiya ne.
To za mu iya dorawa.
To alhamdulillah, ina bayani ne akan musuluntar Professor Maurice Bucaille.
Haka.
Shekarar da ya bincike, Allah ya gafarta masa, shekarar da ya bincike ya samar da cewar wato ainihin ya je Saudiya ya yi lakca.
To a lokacin ba musulmi ba ne.
Eh, a kan gawar Fir'auna. Da ya bayani a kai sai ce to har yanzu bai iya yanke al'amarin su cewar ga yadda Allah ya da Fir'auna bayan ya halakar da shi a ruwa ba. Mun gamsu, ya gamsu cewar Allah ya halakar da shi a ruwa, amma bai sanya aka yi da gawar nan ba. To ya ce abin da ya bashi mamaki, to wani daga cikin masu sauraron lakcar, wani likita daga wata ƙasa daban, kawai yana gyangyaɗi ma daga hannu ya magana, sai karanto masa daga cikin suratul Yunusa: "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." A yau za mu wata ainihin za a halaka shi ga Fir'auna, za a halaka fito da ita ta ajiye dan ta zama aya ga wanda suke bayansa. To sai Maurice Bucaille ya dawo, bai dai ce komai ba. To sai nemi audience, ya nemi diplomasi, takardar yarjejeniya ta diplomasi tsakanin Faransa da ainihin wato ainihin da ainihin Masar. Da kanan ɗin ma ya wuce san Masar ɗin, domin shi likita ne na Gamal Abdul Nasir a lokaci na shugaban ƙasar Masar da kuma sarkin Makka na wannan lokaci. To ya nemi da ya je dudduba dudduba, tunda kasan sarautar Fir'auna sarauta ce ba ta bai Fir'auna kawai Annabi Musa ba, yana so ya ga ina wane ne, ina Fir'auna Annabi Musa. Sai aka ce aka nuna mai shi, aka nuna mai sai ce to shikenan. Da ya je aka yi diplomasi, aka kawo, aka yadda Faransa ta yadda za ta karɓi Fir'auna, a ita kuma Egypt, Masar ta yadda za ta kai wato ainihin za a ɗauki gawar Fir'auna. Aka ɗauki gawar Fir'auna a wannan lokacin, aka kai ta ainihin a Faransa. Da aka kai ta can, to Allah cikin ikonsa sai aka wato aka haɗa tim na ƙwararru masana, sai suka rubuta, sai suka yi bincike akan gawar. To farkon abin da ya fara ba su mamaki shine wato chemical Da irin sukarin a gishirin da Ubangiji subhanahu wataala ya adana gawar Fir'auna da ita. To a matsayin su na ilimi, masu ilimin kimiyya da sanayyar abubuwa da suke na duniya, ba su san shi ba, ba su san wannan chemical din ba.
A matsayin su na manyan
Na manyan likitoci na duniya, manyan masu domin chemical din su suke kirkirarsa.
Su suke samar da shi.
Su suke kirkirarsa, su ne suke samar da shi. To sai ya zama ga chemical din da yake jikin Fir'auna amma ba su same shi ba, kuma ba su san shi ba, kuma ba su taba ba su da labarinsa.
wanda ba su suka samar,
Sai suka ci gaba da bincike, sai suka ce to wannan tabbas shekarun ya yi daidai da yadda suke hasashen shekarun annabtan Annabi Musa alaihi salam. Wannan ta sa tim din nasa da yawa daga cikin wasu kayan suka musulunta. Shi kuma sai aka yi ce ku ce ya yi lakcoci a gurare, bai furta cewar ya musulunta ba, bai furta cewa bai musulunta ba, amma ya ce shi tun da yake bincike a duniya bai ga littafin da ya zama cikakke kamilalle irin Alkur'ani ba. To wannan abin ya jawo maganganu ƙwarai da gaske a duniya, wanda da yawa suna cewa, wasu suna cewa ai bai musulunta, ai ya musulunta, ai bai musulunta ba, ai ya musulunta. A ƙarshe dai yana cikin sunayen, a ta wannan sunayen da nake gaya maka, sama da mutum 200 da suka musulunta, akwai sunansa a ciki, sunayen waɗanda su musulunta da kuma dalilan da ya sa suka musulunta. Yanzu malama za a ce, malama Nafisa, a ce yanzu wannan za a zo a zauna a dala a ta karanta dalilan suka musulunta, shekara nawa za mu yi muna yin wannan aiki?
Gaskiya da yawa.
A kin ga aikin ba ƙarami ba ne. Saboda haka musulunci wani al'amari ne wanda yake Allah yake duba al'amarinsa. In ya duba al'amarinsa sai ya bawa mutum. Kaga wannan akan wannan aya da musulunta.
Haka.
To abu na biyu da za mu shiga shine wata lokaci wanda ta faru a nan cikin gida kenan. Kana maka lau.
A nan cikin gida kenan. Sai dai har yanzu dai ina bawa masu sauraro Wato muna Su wato har yanzu akwai dan matsala, amma dai injiniyoyi suna na suna aiki a kai.
Na'am. Bai daidai ba kenan.
Duba da kamar yadda na ce masu sauraro din za su iya turowa, to suna ta turowa har yanzu ta dai fi da, amma ba ta kai wato ba ta kiliya yadda ya kamata ba. To ana na ana kai, insha Allah kuma za ku ji rangaɗaɗau ba da daɗewa ba.
To madalla. To haka shi in ka kula kaga wannan ayar ta cikin suratul ita ce ta sami musulunta. Sakamakon binciken da ya gajiya abubuwa da dama, amma wannan ayar da take cikin Alkur'ani ce ba zai yiwu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka ce da shi baya rubuta abu da kansa sai dai a yi masa wahayi, a ce shi ne ya rubuta wannan abin da hannunsa, ba zai yi ba. Yace dole ne akwai wanda ya sa iko da wannan wahayi, kuma shi ne Allah. Ce saboda haka idan akwai wani abu da ya zama wato tarshiri madogara a duniya, littafi wanda yake cikakke kamilalle, to shine Alkur'ani. Shine Alkur'ani. Ka san da yawansu waɗanda suke ba musulmi ba, akwai waɗanda ba musulmi ba ne ba sa son kuma a taɓa musulunci.
Sosai kuwa.
Akwai kuma waɗanda ba musulmi ba ne sun rubuta, sun yi rubuce-rubuce akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ba su kyau, sun yi rubuce-rubuce kuma akan wato ainihin Alkur'ani, domin binciken su ya kai, amma me man yahdihi Allah fala mudilla la ɗin nan tana kansu, Allah bai shirye su ba. Idan muka dawo cikin gida, wata shekara a nan wata jiha nan, wata jiha cikin Najeriya, mun je harkar nan ta da'awa. Da muka je harkar da'awa, to kusan yan fita da'awa fa ba wai tafiya ake yi wannan ba, za a ce to kai wane da wane ku zauna a nan, mu sauke ku a nan, wane da wane mu sauke ku a can, wane wane ma ku sauke ku a can. To haka za a tafi, kowa ya je ya sami irin mutanen da zai samu ya musu wa'azi idan Allah ya taimake su.
Kamar yadda dai mukan ga su ma wato abokanan zama Suna yi ba, za ka ga ko a hanya suka ganka sai ka ga kila mutum ɗaya ne, mutum biyu sun same ka, suna maka.
Yawwa, suna yi ba. To sai aka sauke da ni da Alkali Abubakar ya kasai ko aikawa da kuma Malam Usaini Rabiu senior, mu uku. Sai aka sauke mu a wani guri, muka yi sa'a. Ashe malam wannan Allah, muna da irin wannan misalan da yawa a kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Ashe Allah zai yi wani abu a lamarin.
To
Malam Ma'azu, sai shi rabaran ɗin gurin Sai tattaro mutanen gurin gaba ki ɗaya sai suka zo. Ni sai ce da su, ni zan gabatar da su.
Ya ce,
Eh, ya ce wai mutane ne suka zo daga Kano za su yi mana wa'azi. Tattare da cewar muna da addini, ya kamata mu saurari wa'azinsu. Ka gane lissafi?
Na fahimta.
Na wala na ɗauka yana yi ne da kyakkyawan niyya.
Da izgili ko A oke to.
Na ɗauka da kyakkyawan niyya yake, ashe akwai wani abu a ƙasa.
Kamar izgili yake.
Eh, na ɗauka da kyakkyawan niyya yake. Sai na saki jikina na ce, na kalli ɗan abokan tafiya na ce, kun ga alhamdulillah wannan gashi gashi shikenan. Wannan ya gabatar da wa'azi, wannan ya gabatar da wa'azi, ni ma na tashi na fara nawa. Ina nawa da na zo wajen kan gaba sai na shigo da maganganun Annabi Isa alaihi salam. Na ce Annabi Isa matsayinsa a cikin ƙarfin musulmi da kuke ganin mun ce ba zai zama musulmin gaske ba sai ya yarda da Annabi Isa annabin Allah ne, sai ya yarda cewar shi ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Na faɗi dai matsayin da Allah ya ba wa Annabi Isa. Haka nan Allah sai wannan labarin din sai ya kalle ni shi, lala saurara bari ma wata tambaya.
To.
Sai na ce to.
A cikin abubuwan da ka faɗa.
Eh, shi da Allah zan ma tambaya. Domin ya ji can wa'azin musulunci muke tun nan kuma ya to ya ji na Na fara
Na an taɓo.
Ka taɓo
cewar matsayin Annabi Isa. To kuma na ɗan taɓa abin da bai dace ba a wajensa.
Ya aka yi ka san
Ya aka yi.
Tambaya ce.
Me yasa ka zama musulmi?
To tambaya.
Tambaya ce amma akwai haɗari.
Ai sosai.
Amsa ta.
Sosai kuwa.
Bari ga ma gaskiya, wato da very technical. Wannan mutanen da
Tun da farko ka ce dama akwai tambayar da take buƙatar amsa kai tsaye, amma akwai wanda ba sai
Eh, ƙwarai kuwa. Me yasa ka zama musulmi? Wato ni tun da nake ba a taɓa min wannan tambayar ba.
Shi ne.
Ɗaya kenan. Sannan ban taɓa tunanin ta ba. Biyu kenan.
An yi maka lokaci.
Sannan kuma lokaci guda a rubuce ni ban san ban taɓa ganin ta ba a rubuce. Amma yau gashi ƙirƙiri an mun tambaya. Wallahi kawai sai jiki sai na haɗa jikina.
Dole.
Da na haɗa jikina sai ilhama zan ci. Kawai sai aka Allah ya haska mun me zan ci. Kaga wannan haskawar me zan ci? Fitar da maguzawa ko kiristoci. A'a, aikin ku wa'azi.
Wa'azi kawai.
Shiryarwa ta Allah ce.
Sosai kam sai
Ba wanda baka isa ka da shiryarwa wani ne ya shiryar da wani. Ya me yasa annabi ce da shi, Allah ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar nan ba hannunka take ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana shiryar da wanda ya so ne. Kai da kawai fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi. Wa'azin nan zai amfana ga wanda yake mu'mini ne kawai. Baka san me zai faru ba, amma kai wa'azi sannan ka tafi da ikhlasi, ka tafi da ikhlasi, ka inganta a zuciya, ka gyara zuciya, ka yi shi dan Allah. Tambayar nan sai na shiru na kalle shi na ce, kai, me yasa ka zama musulmi? Kaga tambayar nan, me yasa ka zama musulmi? Sai na ce to Amos, Allah ya taimake ni, ni da zan baka misali dalilin da yasa na zama musulmi. Ka san hikimar da Allah ya min, sai ba ni tarihi, sai tuno min da tarihin a Paul Bulus daga cikin littafin Act. Aka ba da tarihin Bulus yadda yake da kaza ya zama kaza ya zama kaza. To take sai tarihin ya zo Sai kuma aka canza min tarihin yadda zan ba shi amsa ta dawo daidai.
maka. Yadda ya fahimta.
Sai na ce da shi, da ni ka ganin ban da kirki.
To.
Ban da kirki ne, dan iska mutum ne ka gani.
To.
Gaba ɗaya gurin sun fi sama 500 fa aka taru maza da mata.
Wato ka san da sai ne tunanin zaka ce ni an haife ni a musulunci.
In ka kuskura kai wannan ka mutu.
Gaskiya.
Kana cewa saboda musulunci shine addini, zai ce shi ma saboda kiristanci shine Kana cewa an haife saboda an haife ka addini,
Shine addini haka.
Shi ma a ciki aka
shi ma a ciki aka haife shi.
Sai ka ce to sai
Sai ce ka ganna nan, ce jama'a ku kalle ni, ku ganna nan, shi ce to da ni sabban da kirki dan iska mutum ne. Eh, na ce eh. Na ce amma Allah ya taimake ni ya shirye ni. Ina da abokai manya guda biyu masu mutanen kirki.
Ɗaya Kirista ne kuma ɗaya musulmi. Kuma gaskiya ne na yi abokan, amma ba wai usulubin wannan na amfani da
Kawai dai ka yi amfani ne da wannan dan
Kawai sai na ce kuma kowa yana ƙoƙarin ya jawo ni akan hanya, yaya zan yi in zama Kirista, wannan kuma yana ƙoƙarin ya zan yi zama musulmi na gaske. Na ce saboda ban damu da addinin, na tashi a musulunci amma ban damu da shi ba. To na ce shikenan a Amos rannan dai sai Allah ya shirye ni, ni kaɗai na zauna ne da kai na wa'azi, ba wani ne imun ba. Sai na kira abokina musulmi, na kira abokina Kirista, na ce kai kuna damun kanku, kai kana so in zama musulmin gaske, kai ma kana so in zama kiristan gaske, ku zo ku gaya min wai. Kuma kowa ya zo abin sha'awa yana ban labarin Annabi Isa, domin kai kana ganin kiristan nan yana zuwa yana cewa yana ban wa'azi ga Annabi Musa, kai ma kuma kana ganin musulmi na zuwa yana faɗa ta haka, kana so ne Annabi Isa in fahimci ma waye shi, musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne, kana so kuna so in wannan. To yau ku nuna min ina mu'jizar Annabi Isa take a cikin littafin ka kai musulmi, kai ma ina mu'jizar Annabi Isa take a cikin littafin ka ta Bible.
Haka.
Ta farko nake so in fara ganye tukuna, daga nan sai in fara lissafi. Mutanen guri suka gyara zama. Na ce to da can sanda nake mutumin banza ba zan iya kawo muku na Alkur'ani ba, amma yanzu da Allah ya shirye ni zan iya. Nace to waye zai fara a cikin ku? Waye zai fara? Sai ya ce musulmi, to musulmi fara. Yake sai ya ce na farko dai a cikin Alkur'ani akwai suratul Maryam, amma a cikin Bible babu suratul Maryam. Tattare da cewar su suna cewa littafin nasu ne. Yace na biyu sai ya karanto min, yace lokacin da aka sami ya ɗauko daga cikin suratul Maryam ɗin nan, sai ya ce na ji yana karanta, yace ya ukta Harun, ya ke yar uwar Haruna, ma kana abuki imrasa wa ma kana ummuki bajiya, iyayenki ba su kasance wulakantattu ba ko mutanen banza. Qalu kaifa nukallimu ma kana abuki imrasa wa ma kana ummuki bagiya, fa asharat ilai, sai ta ishara zuwa ga Annabi Isa alayhi salam. Ma'ana Annabi Isa yana tsimman jego, zai kare ta, zai ba ta kariya. Allah ya umarce shi ya ba ta kariya daga zargin da Yahudawa suke mata, cewar ina ta samu ɗa, yana kika samu ɗa Maryamu, ya kika samu ɗa? Sai ta ce fa asharat ilai, ba ta yi magana ba, sai ta ishara ta nuna zuwa ga Annabi Isa alayhi salam. Tana ishara gare shi sai ce inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Yace da ya karanta wannan, yace Allah ya bani littafi ne, sannan ya ba sannan na zama annabi, sannan yayi sannan na zama albarka a duk inda nake, sannan me waja'alani nabiyya, yasan yana zama annabi, Wa ausani bis sala, ya umarce ni da me?
Ya zama annabi.
Yin sallah, da me? Da Bada zakka mutukar ina raye.
Zakka.
Haka ne ko? Nace to kun ka sai ya kame ce to kaga wannan kariya da wato ainihin Annabi Isa ya yi wa mahaifiyarsa daga zargin da Yahudawa suke. Na farko ya tabbata annabi ne tun yana jariri. Na biyu ya tabbata musu an bashi littafi shine Linjila. Na uku Tun yana tsamman goyo shine Linjila.
Dan yana tsamman goyo.
Na uku ya tabbatar musu an umarce shi da yin sallah. Kamar yadda nan muka kawo akan sallah ko?
Haka.
Muka kawo bayanan aya sallah. Sannan na huɗu ya tabbatar musu cewa an umarce shi ya bada zakka. Wacce take wahala yanzu a cikin musulman ma.
Sosai ka.
In ka ce da wani fitar da zakka, ban san malam ma'azuwa ko kana fitarwa.
An haɗa shi da babban aiki.
Ai, nan kaga muna fata yanzu dai komai ya daidaita insha Allah. Ai zaka ga yau gaba ɗaya ni ma na zama busy sosai. To masha Allah, yanzu komai ya daidaita kamar yadda nake ganin saƙonni ɗin, injiniyoyi sun shawo kan matsalar.
Babu ne.
Masha Allah, yanzu ana jin mu.
To sai wannan ya kawo min wannan, ina ce to kai kaga wannan shi tace mu'jiza, yace yayi mu'jiza ne yana tsimman jego. Ya fara magana, kuma magana ta kare mahaifiyarsa, ta tabbatar da imanin da tauhidinta. Sai ce Sai na kalli wata mata a lokacin da ɗanyen goyo Ɗanyen goyon nan duka duka in ya daɗe ya kwana 10 wannan ɗan.
a gurin.
Allahu
A cikin
A cikin taron. Na ce yanzu baiwa Allah, saboda Allah, wannan yaron da ke tare da shi, jaririn nan, kawai ki riƙe ya ke ce da ce a yanzu da ma balna ba wai a haife a yanzu ma Ce da ke a umma sannu, kin kyauta, ya za ki je?
Ya kama magana.
Sai gurin ya karyo da dariya. Na ce to kai na ji ta hakan mu'jiza ka kama kai kuma ba ni. Sai ce eh. Na ce sai abokin nawa wannan sai kamun daga littafin Yahaya, John, sura ta 2 aya ta 1 zuwa ta 11. An yi wani taro a Kana a Galili na aure, na wedding. An gayyaci Yesu, an gayyaci uwar Yesu, an gayyaci a manyan sahabban Yesu, duk an gayyace su, sun zo. Da suka zo, to a adatan akwai ruwan tuluna guda shida da ruwa a ciki na wine, anab, ana cewa da shi ruwan anab da Hausa, da Turanci kuma ruwan wine. To sai ruwan ya ƙare saboda yawan jama'a. Sai ita mahaifiyar Yesu sai ta ce a je ku zo mu tafi gurinsa. Da aka zo gurinsa sai aka ce da shi ruwan wannan bikin na fa ruwan nan, ruwan anab fa ya ƙare. Sai da kai kalle ta ce, "You ke mace, ina ruwana da ke? Lokaci na bai riga yayi ba kenan." Wannan a tsohon juyi na Hausa. A kuma sabon juyi na Hausa sai ce, "Haba iya, ya lokaci bai riga yayi ba." In kamar Turanci ne, King James Version da Revised Standard Version. King James Version sai ce, "You woman, what I have to do with you? My hour is not yet coming." Kin ga Revised Standard Version kuma sai ce, "Dear mother."
Wato juyin juyi haka.
Ka gane ko? To wannan canjin da aka samu sai to a nan ne na ka ƙara ganin wata hikima a karama kallahu. Me isa a cikin duk labarin da Allah yake faɗa ragowar annabawa bai ce da su su masu biyayya ne ga mahaifiyarsa ba, sai Annabi Isa alaihi salam? Ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'al li jabbaran shaqiya. Me yasa Annabi Isa aka ba wannan? Dan Ubangiji subhanahu wataala ya wanke wancan magana cewar ya gaya mahaifiyarsa irin wannan, ke mace, ina ruwana da ke. Daga baya bayan ya sallame ta sai ya ce to a ɗebo ruwa. Aka ɗebo ruwa, sai ta aka zuba a tukunyar wannan guda shida, sai ce a rufe, sai aka rufe, sai ce to a buɗe, sai aka buɗe, sai tara wannan ruwan ya koma ruwan anab, ruwan wine. To wannan komawa ruwan wine ɗin da yi, sai aka ce sai aya ta 11 a cikin littafin Yohana sura ta 2 aya ta 1 zuwa ta 11.
Haka.
Aya ta 11 ta tabbatar cewar wannan ita ce mu'ujizar Yesu Almasihu ta farko da ya fara aikatawa. Dr. Elvis Stewart, wanda ya zo Najeriya 1902 ya mutu 1948, ya ce kenan wannan ba bai fara aikata mu'jiza ba sai da ya kai shekara 30.
Shekara 30.
Eh, a kudancin yadda ya faɗa. Na ce to kai yanzu kai kaga da kanan ƙara ganin girman hirar ku da Malam Haruna, domin idan da ba bincike, ka gane, ba a ce ba mu karana, ba za ka iya comparison tsakanin abin da aka rubuta anan da aka rubuta anan baka tantance ka tsame.
Har ka kawo.
Ba za a tantance
To ba za ka gane Wallahi Malam Mazu, da muka yi wannan bayanan, sai da Amos ya fuskanci cewar jama'an nan fa
Haka, gaskiya ne.
Sun riga sun fahimta.
Sun fahimci inda aka dosa.
An musu magana cikin hikima.
Da ya fahimci wannan, na ce to wannan dalilin da na gane cewar ga darajar ta fito, shi yasa na zama musulmi. Dalili kenan, saboda na gane ga abokina ya kamo ayin Alkur'ani masu daɗin karantawa da girmamawa. Shi kuma wannan ya kama ni dace ne ta farko ma ni tuhumar da nake, ya za a yi a ce wai Annabi Isa da harkar giya, ina ruwansa da ita? Na biyu kuma me ya dame shi da harkar biki? Na ukun sa me kaza ne? Ta kawo dai misalai. Na ce amma wannan yana bayani ne yadda ya kare mai da haka. Wannan shine dalilin da ya sa na musulmi. Na wai ga na kalli audience, ce da Allah in tambaye ku, shin wannan bai isa dalili ya zama musulmi ba?
Sosai kuwa.
Suka ce ya isa. Na ce to madalla.
Masha
To babban nasarar da muka fara samu, da za mu tafi ga baki ɗaya garin, mazansu da matansu haka suka rako mu gindin mota.
Gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Gaba ɗaya. Kuma da na waiga haka wayan ga za mu sallama da shi
Shi mai gida, shugaba kenan.
kawai sai na hange shi kadai na tafiya.
Shi kuma bai karɓi musuluncin ba.
A'a, ai su ma ba su karɓa ba, amma dai
su ma ba su karɓa ba lokacin.
Okay.
wato
Ba su karɓa ba.
Amma
Sai da
Sun fahimci wasu abubuwa.
kuma sun karɓe.
muka koma sai wani ya ce da ina ne masaukinku? Sai muka ce guri kaza. Yace nan ne gurin? Ya ce to shikenan. Wani magarba malam sai ga sun zo, kai ka ce yaƙi za a yi, kai ka ce yaƙi za a yi. Suna zuwa kawai sai suka ce abin da ya kawo mu, ku zo gobe za mu musulunta.
Alhamdulillah.
Kuma wannan cocin da ku gani, ce fili na ne, gona ta ce, ni ne na gina da kuɗi na. Da haka in Allah ya yarda gobe in kun zo za mu zama musulmi, kuma wannan masallaci za a gyara shi ya koma masallacin juma'a, kuma za mu ɗauki nauyin malami da kanmu.
Suka ci.
Eh, wanda zai koyar da mu.
An samu mai hali daga cikin
Yanzu gari ya riga- wannan ga maka zancen nan fa, wannan yanzu gari ya zama gari, sun zama su ma yanzu wasu malaman ma sai dai ka je su yan garin, sai dai ka gansu online suna ta wa'azi.
Su ma suna ta wa'azi.
Ya ƙwarai da gaske.
To kaga wannan kenan malam, wato yana nuna cewa yadda hikimomi.
Hikimomi.
Na farko ka yi karatu. Kuma karatun nan kamar yadda malam yake magana, ɓangarorin duka biyun, ɓangaren addinin musulunci da ɓangaren wato addinin kirista din, ya zama ka san wani abu.
Haka.
Na farko idan ka je ka ce za ka yi wa'azi da ayoyin Alkur'ani kawai, baka san wancan ɓangaren ba, to ai abin da za ka yi magana a kansa su ma kila ba su san shi ba.
Akar makalla, ai shi mai wa'azi abin da yake buƙata hikima. Yasa Ubangiji ke ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, bil hikima wal mau'izatil hasana, da hikima da kuma wa'azi mai wato kyakkyawan wa'azi mai amfani wanda zai amfani al'umma.
Haka.
To shi yasa shi mai wa'azi na farko dai ba a son ya zama mai izza.
To.
Yau ya riƙa ji shi wani ne.
Shi wani ne, shi ya iya, shi kaza.
ko ne ko shi ne yake kan gaskiya, wani shi ne Eh, wannan duk shirme ne.
ko shi mai shiryawa ne.
Ko kuma ya riƙa ganin kaza, sannan kuma ya kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da wanda ainihin ba musulmi ba. Misali, ko hudda kuɗi ta haɗa su da shi, ɗaya daga cikin abin da mutanen mu suke cutar mu wani lokacin, wato abubuwa guda biyu: harkar kuɗi da harkar auratayya.
In aka bayar.
Idan aka bayar da aure, Mutum ba zai tsaya ya fahimci wannan matar akwai aikin da ya kamata iya akai na ya nuna mata kyakkyawan Mu'amala da kuma yadda musulunci yake ba.
samu matsala. mu'amala.
Sai mata mummunan mu'amala, ƙarshen ta har a zo ga ai rabu, sai ka ji ana cewa ai dama su waɗannan Eh, hujja, ba sa iya riƙe aure.
Sai a sa shi a matsayin hujja. Haka.
Amma kuma idan Allah ya taimake ta kuma ta samu wani wanda da take ganin kan, sai kuma ta canza lissafi. Sannan kuma idan kai hudda da mutane wasu daga ciki da kuɗi, a kuɗi, to sai ba da kai da ba kama suna ba.
Ai haka.
Eh, akwai mutumin da ya musulunta, akar maka Allah, ya musulunta, ya ce da wuri ce malam na ga kai kana da imani kamar kai kana mala'ika Jibril ne ba. Ba ɗan wasu kuɗi na dubu kaza 100,000 kaza ajiye mun.
ajiye mu.
Sai ce to can bayan wata 6 ya dawo ya ce akan maka Allah, saboda ya ce wani kuɗi ko an sa su a harkar da'awa.
Kai. Tabɗija.
To me yasa za a yi haka? Ka bai ta lissafin?
Na fahimta.
Ya zo ya ce gashi gashi gashi, ce ya ce a a a a a wannan ba zai yi ba, tashi mu je inda yake. Ce aka da maka Allah, eh gaskiya zance shine ka ji, ce a ai kuskure aka yi dama lokacin an yi, ce a malam sai an bai kuɗin sa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah da ya rufe asiri aka san yadda aka yi aka yi kilarin wannan.
aka biya
To kuɗi da mata, hubbu riyasa wa hubbu darhami wa ta'atin nisa, waɗannan abubuwa guda uku, jiji da kai, ka riƙa jin kai ne shugaban kaza, ko kuma ka riƙa jin kuɗi yana da daraja, da kuma sa mata a gaba, ai mata ka ce haka ne, a'a ka irin wannan rashin iya mu'amalar ita kanta matsala ce.
Gaskiya ne.
To da haka ina kira ga yan uwa da suke wannan, da Allah a harki aikin nan a tsarkake niyya, Bayan an tsarkake niyya kuma, in duk mu'amala ta haɗa ka da wasu wanda ba musulmi ba, ka tsaya kai musu mu'amala mai kyau. Da haka manzon Allah ya ci su da yaƙi da yawa.
Gaskiya.
Da kyakkyawar mu'amala.
To masha Allah, malam, muna godiya. Masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da laifin muryar zamani tare da Mu'az Musa Ibrahim da kuma Nafisa Ahmad, sai kuma malamin mu da ya shigo a karo na huɗu, Malam Nura Adam. Malam Nura, na so a ce wato su masu sauraro ma mun ba su dama, saboda akwai wanda na ga suna ta turo saƙon za su yi ma tambayoyi. To amma kuma akwai tambaya da nake so ta zo a ƙarshe. Na ga ɗan lokacin da ya rage mana kaɗan ne. Harkan nan, wato yanayin gwagwarmaya na da'awa da sauransu, a kullum muna ganin gaskiya yadda zaka ga da'awar wancan daban da wancan da wancan da wancan. Kai shekara da shekaru a cikin wannan al'amari, akwai wani ƙalubale watakila da ka taɓa fuskanta wanda zaka iya haska wa masu sauraro cewar ga yanayin ƙalubale yadda ya zo, ga yadda ka cinye ƙalubale?
Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta mana. Babban ƙalubale dai gaskiya ina tana shi ke dan damuna shine bai huce na farko wato ita kanta da'awar take tangal-tangal, da kuma yadda attajirai ko masu wadata zai zama ba su samu damar ko kuma ba a sako ba a iya zama musu, ba su iya shiga cikin wannan harkar. Wala na farko kaga akwai dan uwa da ya rasu, Yusuf Usman Ali, Allah gafarta masa. Akwai dan uwansa Dr. Muhammad Adam, sai mafarki da shi cewar ice wane ice ka shiga da'awa, ba inda yan masu da'awa a nan su suke da matsayi.
Wato kamar bayan ya rasu ne ya mafarki
Ma'ana ya ga dan uwansa, shi daktan bai mutu ba.
To shi yana raye a yanzu.
Yanzu ma kin yana ji na ƙarshen ta. Ice ka ice yake wa shi na mamacin yake ma wasiya ya shiga da'awa, domin ita ba ka da inda zaka samu sauƙi sai a da'awa.
Haka.
Sannan ƙalubale babba wanda ya karata da hankali shine, Allah ji kan mai martaba sarkin Kano, Allah ya gafarta masa, Allah ya nawar kabari. Watan da shi kansa babban uba a wannan gida, Alhaji Ado Muhammad, Allah ya kara masa lafiya. Ya akwai wani shiri da aka yi kwanakin baya, shekarun baya, aka je aka sanar da sarki, aka tafi aka tura mu da ni da Ciroman Shamakin Kano Alhaji Ado Yahaya, Allah ya gafarta mar. Muka tafi kudancin ƙasar nan, aka makallau, aka je aka ba su gudunmu aya godiya ko kuma taya su murna sun musulunta. To akwai sarakunan da suka kai kara suka ce sai yanzu za a zo gurin su taya su murna. Wannan tafiya an yi ta ne 2004 aka yi ta, kaga shekara 21 kenan.
Shekara 21.
Sai ce ice sai yanzu za ku zo, ni ma ga sako ku gaya wa sarki. Wallahi ya ce mun kai ku kara gaban Allah. Duk wani dan arewacin ƙasar nan mun kai shi kara gaban Allah. Na ce a me zafi? Ice sai ku ta taruwa duk shekara kuna bukin Shehu Usman Dan Fodiyo, amma ba kwa iya ci gaba da aikin Shehu Usman Dan Fodiyo yi. Aikin ku kawai ku taro ku ce Shehu Usman Dan Fodiyo kaza, Shehu shi haka yi, shi bikin wa yi, ba addawa sai ya yaɗa ba. To ku ba za ku fito ku gaya wa sarakunan su, ba za su tsoron me suke ji, ba za su fito su yi wannan da'awar ba? Sai na ce a babbar magana.
Aiki ja.
Nace mu koma Kano. To da koma Kano, wannan Allah ya kara masa lafiya, a magajin rafin Kano Alhaji Ibrahim, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Cigari, in yana ji na yana nan. Sai ce to bayan nan sai aka je wajen wani mutum, shi kuma can wani wurin kuna jin ko wajen nan wani ne, ba riƙe sunan gurin ba. Shi kuma da aka je sai yake cewa wallahi yau tun da bai sarkin Kano ne ya aiko ku, to wallahi ji nake kamar annabi Muhammad ne ya zo gidana sallallahu alaihi wasallam.
To
Saboda haka na muka tawo da farin ciki biyu, ga wancan ga wannan. Aka sanar da sarki, sarki ya ji daɗi ya murna. A nan da na aka shirya, aka yi kwamiti, aka na maka Allah ƙarƙashin mai girma khalifa, Allah ya gafarta masa, Isa Mala Isa Rabiu khalifa, aka yi tsari mai kyau, tsarika su Alhaji Ado. Kai, Alhaji Ado baya gajiya, ga shi dai a shekaru sun ja, amma kwakwalwar nan kamar ta yara. Aka zauna, aka tafi, aka je aka an yi shiri ya nisa cewar an ɗebi, an gayyaci malamai irin su Malam Bin Usman, su Malam Jafar, su Malam Umar Sani Fagge, su gasu nan bisa jagorancin ta ƙarƙashin Islamic Foundation, bisa jagorancin Malam Na'ibi Wali, Allah ya gafarta musu. Aka ce to a tafi Za a je a yi wani shiri ya nisa, ana gab da yi dan har tsakanin Rivers da wannan aka ce sai gwamnatin tarayya ta wannan lokacin ta soke shirin gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Wabuci da an yi wannan, akwai wani masallaci da ke tsakanin Abia da Rivers, wanda Alhaji Amin Ɗan Allah ƙara masa lafiya.
Amin summa amin.
Allah ya sa ya saka masa a mizani. Hatta gurin da ke gama na Ogoni, cibiyar Islamic Center, shi ya gina ta, Alhaji Amin Ɗan.
Shi ya gina.
Eh, kuma wannan masallacin ma 80%, kashi 80 na masallacin shi ne yi, wanda sauran gudunmawa da yake. Haka ire-iren su duk sun yi. Ita kanta ta ƙarƙashin wata ƙungiya, Association Muslim Professional, hatta mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, akwai motocin da ya bayar na wa'azi a gurin.
A gurin.
Eh, da kuma gina wasu gurare da aka yi a can Rivers ɗin. To wannan abin, rashin yin wannan abin ni a gurina Wallahi babban ƙalubale ne ni a gurina, saboda abin da na hango da nasarar da nake hangen in an yi za ta haifar, sai zai mana ƙalubale.
shine babban ƙalubale.
Amma akwai wani alkhairi da ya biyo baya. Ko ka san yanzu kudancin Najeriya aka ramaka Allah yadda musulunci yake karbuwa, manya-manyan sarakuna da manya-manyan mutane har da 'yan siyasa suna karɓi musulunci a yanzu ɗin nan.
Masha Allah.
Yau kana jin gashi na Central Mosque a cikin limaman hadda ɗan ƙabilar Ibo. Yanzu muna da manya-manyan baristoci da suke 'yan kudancin Najeriya wanda suka zo garin nan Kano suka kwankwaɗi karatu suka tafi, wanda aka yayi. Muna da 'yan siyasa irin su Musa Albert, muna da irin su Yakubu, muna da irin su Yusuf, muna da irin su gasu nan duk, muna su Muhammad Jeku, duk gasu nan.
Akar makalla.
Ni fa nan dan ƙaramin sarkin musulmi suka mai ni wallahi. Kan Ramadan ya matso, idan Ramadan ya taho duk sanarwar da za a yi wata ya tsaya, wayan ban yi na ce da su an ga wata ba su ce a dan Allah ku rufa mun asiri. Ce dan Allah kun gani takaitaccen lokacin nake da shi, mutuwa ce tana nan a kan zan tafi, idan bana nan ya waye zai gaya muku?
Gaskiya.
Ba ga kawai in kun gani a jarida sarkin musulmi ya ce an ga wata, an ga wata.
Mu ma shi muke bi.
A san da suka ba?
A'a.
Bari in ka mutum ma riƙa bi.
Babbar aiki ja. To akar makalla, kafin lokaci.
Na'am.
Kamar mata da suke gida wanda su ba sa fita fage na da'awa, yawanci zaka ga 'yan kalilan ne. Me ya kamata su yi ne dan ganin sun tallafa wa ɓangaren
ita da a wannan malam batan nan? Akwai mata masu fita masu yawan gaske. Kaga jiya na faɗa maka akwai uwa mai albarka Hajiya Goggo, matar da ta san Borno, akwai Hajiya Aishatu Nadiya Haya, akwai Hajiya Sa'a, akwai Malama Fatima Sale Gallabi, akwai Hajiya Saudat Salis, akwai Jamila Umar, akwai Hajiya Zainab Muhammad, akwai Amina Suleiman. Ka gane ko?
Duka da su ake fita.
Duk akwai tsarin da mata in suka yunkuro gashi za su yi maka arkin da kowanne. Yanzu inda lokaci akwai su group din mata a yanzu a gidan shehin malami Malam Abdulwahab, gungun matan da suke da'awa za ka sha mamaki. Wannan malami Allah ya yawaita rayuwarsa, za ka sha mamaki irin yadda suke wanda da'awa.
To kaddara wanda ba sa fita fa?
Wanda ba sa fita, ita da'awan nan ko ka yi da kuɗinka, ko ka yi da aljihu ai, ko ka yi da jikinka. Bi amwalikum ne wa anfusikum. Yanzu kamar Nafisa in ta ga dama za ta ce to na ware duk wata zan ba da kaza.
Haka.
Ka gane ko? Kamar mai koko an ta gana ta ce duk wata zan ba da kaza, kamar mai kosai ta ce duk wata zan ba da kaza, kamar wacce take gida.
Amma ina daga gida, amma kuma na ba da wani abu ga
An tafi wa'azin da ke Eh, ƙwarai da gaske.
Waɗanda za su tafi. Tunda su ma za su bar iyali da kowa da a gida.
Akwai sanda na zo na ce da mahaifiyata za mu tafi guri kaza. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, tace eh, tace eh, tace to ka dawo gobe. Na ce to gobe na dawo, tace to tarkata wannan ka tafi da su, a tafi a yi wa'azin da su.
Allahu akbar.
Ba ta yi da'awa ba?
Ta yi da'awa.
Sosai ma ta yi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Ta yi da'awa. To gashi lokacin Eh, lokacin mun cinye shi ai gaba ɗaya.
A ba su guri. To Subhanallah, subhanallah.
Lokacin mun cinye shi gaba ki ɗaya.
Ai bayanin ya fi ko ni yau su ji ne kamar kan lokacin ya ƙare.
Kamar kar lokacin ya ƙare.
Wallahi Allah.
To amma insha Allahu dai kamar yadda muke faɗa, insha Allahu zamu samar da wani shiri na musamman wanda zai rinka zuwa muku insha Allah a wannan tasha, wanda zai rinka kallon wannan bangarori kai tsaye bi iznillahi ta'ala. Kuma na san malam din ba zai gajiya ba bisa wato jagorancin shugaba kuma wato uba Wanda malam ya faɗe shi a wurare da dama, ganin yadda yake tallafa ma wannan wato harkar da'awa shekaru da dama da suka wuce. Malam Ado Muhammad, wanda mu nan muna ce mashi Baba Ado. Ana nan insha Allahu ana shirye-shirye, kuma bi iznillah da zaran al'amarin ya kankama, malam zai dawo, bai tafi ba. Malam bai tafi ba. Malam, sai mu wato isa aya a daidai.
Idan mun zo sai a buɗe kawai tambayoyi. Magana kaɗan ta minti 10 sai a samar da gurin da za a tambaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To insha Allah muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske bisa wannan gudunmuwa da ka bayar kusan tsawon makonni 2, a kusan kullum sai an shigo. Malam ma fa Nafisa yakan riga ni shigowa, sai dai in shigo in
sosai a nan muke zuwa mu same shi.
Kuma mu kaga za mu iya cewa akwai sauran jini a tattare da mu, amma fa malam fa ai
An yi ma akwai jinin. Ai da ba jinin ma ba zan taho ba.
Gaskiya kam.
Ai na maganar kazar kazar ɗin, wato masu shekaru irin Malam Nura Adam, a ce kayan yunkura wani abu na alkhairi wanda sai da niyya din.
Baka san wani drama da aka Wasu makota a unguwa wasu suke cewa ai shi yanzu yana gida bai fita ba, wannan rikodin.
Gaskiya alhamdulillah.
To ko da aka yi to malam yana shigowa ne kai tsaye. Malam, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya yalwata mana irin ku da yawa.
Amin.
A Nafisa.
Na'am, to kafin mu sallama muna mika saƙon ta'aziyyar mu ga babban malami kuma uba da unguwar Ɗorayi ta rashi, Malam Awal Khalid. Allah ya kyautata makwanci.
Malami ne da kusan a cikin ɓangaren da'awa na gwagwarmaya yake.
To Allah ya ji kansa, amin.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma muna godiya da dukkanin daukacin waɗanda tun da farkon shirin da ya zama ba a jin mu ya kasance sun dinga turo da saƙonni daban-daban. Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Nafisa.
Na'am, masu sauraro a biyo mu zuwa wani makon idan Allah ya kai.
sai mu To insha Allahu wani makon idan Allah ya kai mu, kuma kamar yadda na gaya muku, kar ku manta akwai shirye-shirye na musamman wanda mun kira shi da shirye-shiryen ƙarshen shekara, wanda za mu waiwaya baya mu tuntuɓi waɗanda wato muka yi labarurrukansu a wani hali suke a halin yanzu. Kuma alhamdulillah dai kamar yadda zan dan baku taɓin gishiri shine hali ne na nasara sosai da sosai, an samu nasaran wanda kuma za mu gaya maka yadda za su gaya maka yadda suka samu nasaran, kai ma sai kai ƙoƙari idan abubuwan sun kulle maka kabi. A madadin daukacin dukkanin masu sauraro din da kuma Hamisu Musa Sidi da ya sada mu da ku, malam muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske.
Jazakumullahu khair, a saka da alheri.
To a madadin Nafisa Ahmad din da shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu, sai shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq, Mu'az Musa Ibrahim nake cewa ku biyo mu wani makon idan Allah kai mu dan jin mu ɗauke da wani ɓangare na ko daga malamai din ko kuma wancan shirye-shirye da za su zo na musamman. Sai an ku.